To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Gwamnatin Malawi ta bayyana neman wani jirgin sama da ya ɓace ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar Saulos Klaus Chilima. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bi sahun muryoyin da ke kiran Hamas da Isra'ila kansa aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Akalla mutane shida suka samu rauni a jiya Litinin yayin da aka lalata gidaje da motoci da wuraren sana'a bayan da wasu bababan Rasha suka dira a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani sabon rahoto da ƙungiyar Amnesty International ta fedda ya zargi sojojin Najeriya da cin zarafin wasu mata da 'yan mata da suke tsare, wato da suka tsere daga hannun ƙungiyar Boko Haram. To ko mai rundunar sojan ke cewa akan wannan zargi?
Mu dakarun Najeriya muna aiki ne da dokoki na International Law of Armed Conflict. Mu ba wai kara zube ba ne muke aiki. Amnesty International idan suna da wani hujja su kawo su tunkare manyan sojojin Najeriya, kofofin mu a buɗe ne.
Group Captain Ibrahim Albakar kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa a jiya Litinin ne jirgin ƙarshe ɗauke da ragowar alhazan Najeriya da sauran jami'an hukumar alhazai ya tashi daga birnin tarayya Abuja zuwa birnin Madina a ƙasar Saudiya. Sannan za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya wanda ya ci gaba da tattaunawa da wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya game da cece kucen da ake yi akan ƙarin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Wata sanarwar gwamnatin Malawi ta bayyana neman wani jirgin sama da ya ɓace ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar Saulos Klaus Chilima da ya kamata a ce ya taka ƙasa a safiyar jiya Litinin. Jirgin da ke ɗauke da mataimakin shugaban ƙasa Saulos Chilima, ɗan shekaru 51 a duniya, da kuma wasu mutane tara, ya taso ne daga Lilongwe, babban birnin ƙasar da ke kudancin nahiyar Afirka, da ƙarfe 9 na safe da ya kamata ya sauka cikin mintuna 45 a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Mzuzu mai tazarar kilomita 370 daga arewacin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya janye tafiya da ya shirya yi zuwa Bahamas, inda a nan take ne ma ƙaddamar da aikin ceto. A ran Litinin ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bi sahun muryoyin da ke kiran Hamas da Isra'ila kansu aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin tare da sakin waɗanda ake tsare da su a Gaza. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta shaida mambobin kwamitin cewa, "Ina sanar da abokan aiki a yau mun zaɓi zaman lafiya," bayan ƙuri'u 14 da aka kaɗa da baki ɗaya aka goyi bayan daftarin da Amurkan ta gabatar da ya goyi bayan tsagaita wutar yaƙin. Rasha dai ta ƙauracewa taron. Greenfield ta ce tsarin shine abu mafi a'ala kuma hanya ɗaya tilo kwakwara da za a bi domin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni 8 ana gwabza shi, da ya samo asali daga harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a watan Oktoban bara. Rasha dai ta buga alamar tambaya kan ko Isra'ilan ta ma rattaba hannu na amincewa da batun da ake yi, saboda babu wani cikakken bayani game da batun samar da tsagaita wutar, balle kwamitin ya sa mishi albarka. Akalla mutane shida suka samu rauni a jiya Litinin yayin da aka lalata gidaje da motoci da wuraren sana'a bayan da wasu bamabaman da Rasha ta harba suka dira a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine, cewar magajin garin birnin Ihor Terekhov ta kafar Telegram. Terekhov ya ce mai yiwuwa ma akwai wasu mutane da barakuzan gini ya danne sakamakon harin da aka kaiwa birnin na biyu mafi girma a Ukraine. Birnin na Kharkiv da yankunan da ke kusa da shi sun kasance yankin da hare-haren Rasha ya fi kaikaita. To sai dai hare-haren sun ƙara ƙami a 'yan kwanakin nan, inda ake taɓa farar hula da cibiyoyin makamashi. Rasha ta karyata cewa tana kaikaitar farar hula da gangan, duk da dai a zahiri dubbai ne suka rasu, da dama suka ji rauni a yayin mamayar da Rashan ta yi wa Ukraine. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi sojojin Najeriya da tsare tare da cin zarafin wasu mata da suka gudu daga hannun 'yan Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya bisa zargin suna da alaƙa da mayaƙan.
Ƙungiyar ta ce ya kamata a duba wannan batu a kuma taimaka tare da ba matan kulawa ta musamman a lokacin da suka dawo cikin al'umma sosai. Sai dai a nata ɓangaren, rundunar sojojin ƙasar ta ce dakarun Najeriya na bin dokokin ƙasa, ba haka nan kara zube suke aiki ba. Ga ƙarin bayani daga wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina.
Wani sabon rahoto da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ya yi zargi bisa yadda wasu 'yan mata suka fuskanci gallazawa da cin mutunci a hannun mayaƙan Boko Haram da ma sojojin Najeriya a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Daraktan Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya min karin bayani.
To, shi dai wannan rahoto yana cewa ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki farfado da rayuwar 'yan mata da bala'in rikicin Boko Haram ya shafa. Mun yi nazari mai zurfi inda muka yi tattaunawa da 'yan mata kamar 129 waɗanda suka nuna mana akan sun fuskanci gallazawa da azaba a hannun 'yan Boko Haram, kuma bayan sun fita daga hannun 'yan Boko Haram sun fada hannun sojoji, nan ma sun fuskanci wulakanci iri-iri. To, abin da muke cewa shine wulakancin da suka fuskanta a hannun sojoji da Boko Haram abu ne abin takaici, kuma ya kamata a tsaya a dube shi a tabbatar da cewar an sama musu mafita, musamman ma ta fuskar kyautata lafiyarsu da kyautata tunaninsu da kuma kyautata musu rayuwarsu. Sannan yawanci saboda halin da suke shiga a hannun Boko Haram da sojoji, kuma sun da cikin mutane da firgici da kuma matsala ta tunani, don haka ya kamata a ba su kulawa ta musamman.
Na tambayi Malam Isa Sanusi ko ta wace fuska suke ganin yadda sojojin Najeriya ke gudanar da ayyukansu?
Ba zan iya cewa ga abin da sojoji suke yi ba, amma a gaskiya ya kamata hukumomin sojan Najeriya su tsaya su duba Allah, su duba aikinsu, sannan su tabbatar da cewar sun duba irin abubuwan da suke yi kuma sun yi maganin koke-koke da ake yi a kansu.
Take kuma hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta mai da martani. Daraktan sashen tattara bayanai kan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ta bakin mai magana da yawunsa Group Captain Ibrahim Albukar, ya bayyana min cewar.
Shi mai gidanmu Major General Edward Buba ya fitar da wannan press statement akan batun wanda Amnesty suka zargi dakarun Najeriya cewa suna cin zarafin mata da yara wannan da muke yaki da 'yan ta'adda a ƙasar nan. Mu dakarun Najeriya muna aiki ne da dokoki na International Law of Armed Conflict. Mu ba wai kara zube ba ne muke aiki. Mu professionals ne abin da muke yi. Mun san ya kamata muna yaki da 'yan ta'adda, kuma akwai ka'idodi da ake bi a ga cewa yaki nan bai shafe wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Amnesty International idan suna da wani hujja su kawo su tunkare manyan sojojin Najeriya, kofofin mu a buɗe ne.
A gefe guda kuma Amnesty International ta yi kiran samun inganta kyautattuwar alaka tsakanin sojoji da fararen hula.
Ya kamata a samu hanyoyi da za a kyautata hulɗa tsakanin jama'a da masu aikin kaki, wato sojoji da madangoginsu. Kamata ya yi a gane akan cewa aikinsu ba wai su azabtar da mutane ko kuma su nuna mutane fin ƙarfi ba ne. Aikinsu shine su kare jama'a.
Malam Isa Sanusi, Daraktan Amnesty International a Nigeria. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A ranar Litinin wata kotu a Brussels ta ƙasar Belgium ta ɗaure wani ɗan ƙasar ɗan asalin Rwanda mai shekaru 65 a gidan kaso tsawon shekaru 25 bisa aikata laifin kisa da fyaɗe a lokacin kisan kiyashin Rwanda na shekarar 1994. An samu Emmanuel Nkunduwimye da aikata laifuffukan yaƙi da kisan kiyashi a kashe-kashe daban-daban da kuma aikata fyaɗe ga wata mace 'yar ƙabilar Tutsi. Nkunduwimye, wanda aka fara yin ram da shi a Belgium a shekarar 2011, yana da wani gareji a Kigali, babban birnin ƙasar ta Rwanda, a watan Afrilun shekarar 1994 lokacin da aka soma kisan kiyashin. Garejin na ɗaya daga cikin wuraren da mayaƙan Interahamwe suka riƙa amfani da shi wajen gudanar da mummunar aika-aikarsu.
A ranar Litinin ɗin nan ne ɗaruruwan dakaran Amurka da na Philippines suka gudanar da wani sabon atisayen yaƙi a yankin arewacin Philippines da ya gwada juriya da sadaukantakarsu na fiye da tsawon mako guda a zazzafan yanayi da ya zaburar da su iya tunkarar kowace irin barazana a kwazazzabai da tsibirai masu sarƙaƙiya, cewar wasu janar-janar ɗin sojin Amurka biyu da na Philippines. Gwamnatin shugaba Biden da yana ƙara ƙarfafa ƙawancen soji a yankin Indo-Pacific domin inganta hanyoyin karya lagwadin wata barazanar China da ya hada da duk wani fito na fito da ka iya afkuwa game da Taiwan da ma sauran mahimman yankuna na Asiya. Yunkurin da ya kasance faɗuwa daidai da zama ga ƙoƙarin da ita ma Philippines ɗin ke yi na kare yankin ƙasar ta a daidai lokacin da rashin jituwa ke karuwa da Beijing a yankin kudancin kogin China. Gagarumin atisayen wanda aka gudanar a 'yan shekarun baya a Hawaii ƙarƙashin cibiyar sojin Amurka na haɗin gwiwar rundunar katta kwana na yankin Pacific an gudanar da shi ne bana a ƙasar ta Philippines.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jirgin ƙarshe da ya taso daga Najeriya ɗauke da ragowar alhazai daga jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Bauchi, Neja da birnin tarayya Abuja da jimlarsu ta kai 211 ya sauka tashar jiragen sama ta Yarima bin Abdulaziz da ke birnin Madina a ƙasar Saudiya. Kuma ana sa ran a ranar 22 ga wannan watan na Yuni hukumar alhazai za ta fara jigilar maido da alhazan bayan kammala aikin hajji. Wakiliyar Muryar Amurka Hauwa Umar na ɗauke da ƙarin bayani daga Makka.
A wata sanarwa da ta fito daga hannun jami'ar yada labarun hukumar NAHCON, Hajiya Fatima Sanda Usara, ta bayyana cewa a ranar 22 ga watan nan bayan kammala aikin hajji hukumar za ta fara dawo da alhazan gida Najeriya. Shugaban ofishin kula da harkokin alhazai da ke Madina, Alhaji Ibrahim Idris Mahmud, ya ja hankalin maniyata game da bin dokokin ƙasar Saudiya, inda ya jaddada mahimmancin katin shaidan maniyata da ƙasar Saudiya ta fito da shi domin dakila masu kutse cikin alhazai.
Wannan ID card, wato Nusuk, yana da mahimmanci sosai saboda zai magance irin wayanda ba alhazai ba da za su shigo su shiga cikin tentin alhazai su hana alhazai sakat. Kuma gwamnatin Saudi ta ɗauki abun da mahimmanci sosai, domin idan baka da wannan ID card din na Nusuk, to fa ba za ka shiga wurin ibada ba. Saboda haka yana mai da mahimmanci sosai duk alhajin da aka bashi ya riƙe shi da mahimmanci, saboda ya guji tuhuma ma irin na jami'an tsaro. Duk wanda bai da izinin yin aikin haji kuma aka kama shi a wuraren da ake aikin haji, za a ci shi tara wurin riyal 10,000, kuma za a mai da shi kasansa, kuma ba shi ba zuwa Saudi sai bayan shekaru 10.
Game da lafiyar alhazan kuma, tawagar likitocin Najeriya ta sha marar wayar da kan alhazan kan ɗaukar matakan kaucewa zafin rana da ka iya haifar da matsalar heat stroke da ka iya barazana ga rayuwarsu, in ji jagoran tawagar likitocin da ke kula da alhazai, Dr. Abubakar Adamu Ismail.
Duk sanda za ka fita daga gida, ka fita da 'yan robar ka ta ruwa, kana gunsa kana rufewa ka ajiye. Bayan 'yan mintuttuka sai ka kuma gunsa ka ajiye. In ta ƙare, ka ɗan samu wani waje. Shi a nan Saudiya akwai wurare, in kana haram ne, akwai inda ruwan Zamzam an ajiye, sai ka sa robar ka ka ja ka ci gaba da yin haka har sai ka dawo gida.
Shugaban Izala na Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya ba wa alhazan shawara ne da su gudanar da ayyukansu na ibada kamar yadda addinin Islama ya karantar.
Ina kira na musamman ga alhazanmu 'yan Najeriya da ma sauran ƙasashe na Afirka. Wajibi ne su zama jakadu na ƙwarai a wannan ƙasa mai tsarki. Niyya sabawa Allah a wannan wuri laifi ne. To ya in ya aikata? Manzo Allah ya ce akwai wasu mutane guda uku Allah yana fushi da su. Na farko, mutumin da yake ilhadi a haramin Makka, ya zo da wani abu na sabawa Allah, Allah yana fushi da shi. Haka nan wanda yake neman ɗabi'o'i da halaye irin na jahiliya, ya motsar da gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, Allah yana fushi da shi.
Duk da cewa wannan shine mafi tsadar kujerar hajji a tarihi, wasu daga cikin alhazan sun bayyana ra'ayinsu da samun wannan dama.
Sunana Nasiru ne daga Gombe. Allah mun gode maka da duk tsadar rayuwar duniyar nan, Allah Ubangiji ka iso da mu nan lafiya. Hukuma alhazai sun yi ƙoƙari, duk da muna ganin tahowar ta yi tsada, to abin da suke mana sai dai mu masu godiya.
Sunana Abba da Masu Musa daga Bauchi. Alhamdulillah, ba mu fuskanci wani matsala ko wani takura daga wani security ko daga wurin kowa ba.
Suna.
Na Zainab Kabir Shamuwa, na zo daga jihar Kano. Gaskiya alhamdulillah, ana kula da mu sosai, don yanzu haka ma gashi ba da lafiya, na zo asibiti, an kula da ni sosai, an ba mu magunguna kyauta. Alhamdulillah, mun gode.
Alhazai 51,000 ne daga jihohi da kimanin alhazai 13,000 na jiragen yawo za su gudanar da aikin hajjin bana daga Najeriya. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Makka.
Madalla a gaida Hawa Umar. Har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fatan kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington. Akwai alamomin da ke nuna cewa idan ba wani canjin matsayi aka samu a ɓangarorin guda biyu ba, mai yiwuwa ne ƙungiyoyin kwadago na Najeriya su sake koma turkin su mai cabo, su ci gaba da yajin aikin nan na ƙasa baki ɗaya da suka fara a makon da ya gabata wanda suka janye, wanda kuma in sun dawo zai sake yin wani tasiri na rikirkirta ta abubuwa da yawa a cikin Najeriya. Da ƙarfe 12 daren wannan rana ta Talata ne wa'adin da su ƙungiyoyin kwadago suka yanka gwamnatin tarayya na ta ɗauki mataki game da matsalar albashi mafi karanci yake karewa. Za a tuna cewa a zaman su na ƙarshe a Juma'a da ta gabata Abuja, sassan guda biyu sun yi sa'insa sosai, inda su ƙungiyoyin kwadagon suka ce sun dan rage wani abu daga cikin abin da suka nema na ƙaramin albashi mafi kankanta. Suka ce sun tashi daga neman naira 150,000 sun dawo naira 494,000 a matsayin albashin ma'aikaci mafi karanci na kowane wata. Sai dai ita kuma gwamnatin Najeriya ta ce dan karin da za ta yi daga naira 60,000 da take son bayarwa bai zarce na naira 2,000 ba, wato albashin ya kasance naira 62,000 kowane wata, mafi ƙarancin albashi kenan. To amma su ƙungiyoyin kwadagon sun ce idan ba 2,050 ɗin nan aka bayar ba, to su ba za su yadda ba. Shi yasa sake koma wannan yajin aikin yake iya yiwuwa sake faruwa. To yau muke kawo muku kashe na biyu na muhawarar da muka yi a lokacin da nake Abuja tsakanin 'yan majalisar dattawa guda biyu, wato Sanata Ahmed Aliyu Wadada na jam'iyyar SDP daga jihar Nasarawa da kuma Sanata Hussaini Babangida na jam'iyyar APC daga jihar Jigawa, kan wayannan matsaloli da Najeriya take fuskanta, musamman na tattalin arziki, a ƙarƙashin jagorancin shugaba Ahmed Bola Tinubu. Muna gode wa Madina Dauda ta taimaka wajen haɗa wannan muhawarar, wacce yanzu za mu ci gaba da kawo muku kashi biyu nata.
Wannan ba dalili ba ne na da za a ce ba za a ƙara wa ma'aikata albashi ba. Especially da wannan gwamnati kafin yanzu da gwamnatin yanzu, ƙoƙari ake a yaƙi cin hanci da rashawa. Mutumin da ya je aiki cikin yunwa, cikin damuwa, ta yaya kila wani kafin ya bar gidansa iyali ta ce to fa magin nan fa ya ƙare, ko gishirin nan, ko manjan nan, kuma ya je wurin aiki yana da tunanin ina za a samu albashi, ko ta ƙare ko tana da nesa. Wani ya zo mai mummunan yanayi ya zo masa da tunanin ga wani abu zai bashi don a ɓoye wata fayil ko a juya wata fayil, abin zai yi don neman rayuwa. Abin da ya kamata shine yanda ya faɗi, idan abubuwa da suke ingantar da rayuwar ɗan adam, kamar yadda ya faɗi, makarantu, asibitoci, hanyoyi, titi, don in aka samu titi masu kyau.
Amma ya ga amini abin da ke ga biyu babu ake wannan ababen ba su isa ba, albashin bai isa ba, tsada na ƙara ƙaruwa. Ina mutum zai sa kansa a ƙasar nan ne?
To shi yasa ya dace a ƙara albashin ta kai ga yanda za a kamanta. Albashi ko miliyan 1000 aka bawa, aka ba da, ba ta isan dan.
Wato, mai girma sanata, ina so in shigo a wannan yanayi. A ƙarin albashi, kamar yadda magana ka ta ƙarshe ka ce, bai taɓa maganin matsaloli na rayuwa ba. Mu fara daga Udoji.
Sai dai yana maganin matsaloli, sai dai ba ta isa albashi, shi yasa take sunanta ma ko a Hausa albashi.
Certificate din bashi.
Yawa.
Mu fara da Udoji a wannan 1972. Mun san lokacin da gidan da babu keke an yi keke, gidan da babu mota an yi mota, gidan da babu babur an yi babur, inda babu amarya an ƙara. Duk wannan Ne wanda mu muna yara mun san in mota ma sabuwa ta wuce.
Aure ayo.
A lokacin nan in mota sabuwa ta wuce sai mu ce Udoji, in riga sabuwa aka sa sai mu ce Udoji. Yayi yawa ladan to maganan gaskiya ai bai maganin matsalolin rayuwa ta al'umma ba. Aka zo aka ƙara sake review na albashi, aka yi na IBB na Babangida, aka yi na Abdulsalam, duka waɗannan ba su yi maganin matsalolin rayuwar al'umma ba. Ban ce kar a ƙara albashi ba, amma da za a ƙara kashi 100 akan 100 daga cikin abin da muke magana, ba zai maganin matsalanmu ba. Matsalolinmu, mu kai magani asibiti, a inganta rayuwar al'umma, makarantu, a gyara makarantu.
Yanzu kai a Sata Babangida, kai babban manomi ne, duk wanda ya san ka ya san kana da shaka daɗe kana sha'awar harkar noma, samar da abinci da sauransu. Abincin nan ba wai babu shi ba ne, amma yi wuya ga kai ga talakawa. Ya ba nake so mu gane, shin ana ta magana albashi, mutanen da ba sa aiki da gwamnati ba, wanda suka dogara sai ma'aikaci ya je ya samu kuɗin, ya je ya saya ko ya sayar, sannan su za su samu abin da za su ba ma'aikata ba ne. So akwai talauci a ƙasa ne a sanadin rashin isasshen albashi, ko kuma akwai talauci?